Ayya, Allah ƙara lafiya. Ga mu a garin Katsina kenan, inda shehi yake ɗan tattakawa. Shehi ya iya tattakawa, yana training, yana ɗan mummotsawa. Inda ga mu a cikin wata gona, ko in ce wata hanya da shehi yake tattakawa, yana training, yana motsa. Kuma kamar yadda ko da yaushe muke faɗa, 'yan uwa, shehi ne kowa da kowa fatan alkhairi. Masoya Annabi masu bibiyar sa a cikin wannan channel tamu mai albarka ta Abba Graphics TV. Shehi yana miƙo saƙon gaisuwa ga kowa da kowa. Ya zama mana fafoti, shi ko shehi sauri ne a gurin shi ba. Ko fafoti ne.
Allah ko?
Allah shehi.
Ba abun ne. Ni na ɗan saba ina yi. Ni ka ga in baka yin abu.
Gaskiya ne mutum.
Har ciya mun ma ina yi.
Allah ya ƙara Eh mana.
lafiya. Ka ga gero yayi.
Ya haka.
To kuma ɗan yi gudu ma. Babban direba, taho a hankali.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya wannan.
Ga shehi yana motsawa dai kamar yadda masu kallo kuke gani. Ga shi nan dai. Hanyar ta sake rabewa ko?
Ai daga nan za mu koma. Na ga sai an jigata.
Allah ƙara lafiya. Ya fi zaman gaskiya. An kwana guri ɗaya ana cin ka.
Yawwa.
Ka ga da kyau a ce an motsa dama.
An ci abinci.
An ci abinci ba a motsa ba.
Mana matsala.
Ƙwarai kuwa.
Ba wani abu da
Wallahi.
Assalamu wa rahmatullah. An tashi lafiya, ya gida? Ya lisi ne? Alhamdulillah. Ka kyauta wallahi, godiya nake yi.
An yi sa'a nan, nan ya fi network fa. Wallahi nan. To. Wallahi kaga duk MTN ya dawo. Amma Orange yake rubuta da "Welcome to Niger." Haka yake rubuta wallahi. Tun jiya da suke mu message "Welcome to Niger" suke cewa. Wallahi.
Kuma shi gani su bari a tsallaka mu.
Na ba ƙara sabo da ba.
Ko yaya ba?
Wallahi haka suke rubuta.
Sai da muka je Kwatar har na da ban waya ba da waya ta. Ka ga wannan ƙasa rubuta wannan. Kan da Nijar.
Kamar bai ba.
Mai wace? Salamu alaikum. Ko kuma geron ne?
Salamu alaikum.
Eh, inda.
Ba na jin.
Ƙara lafiya. Eh, Allah ƙara lafiya.
Wannan training abin da ya sa muke harkar annaba ce.
Yawwa.
Motsi da guje-guje da yaƙoƙa da hawa doki da hawa raƙumi da hawa jaki, duk annabawan Allah suna yi. Mu yanzu ba ma yi, shi yasa ya ga malami ya jangwabe a gida.
Allah ƙara lafiya.
Ga malami bai fi shekara 50 ba ya ga ya tafi shekara 100.
Ƙwarai ka.
Jikinsa ya ragargaje.
Allah ƙara lafiya.
Mu ko za mu yi gudu mu ci kilomita 20, kilomita 10, kilomita 5, jikinmu ya washe.
Allah ƙara lafiya.
To shi yasa ko tsayuwa aka yi sai a daɗe ana yi ba tare da an gaji ba.
Gaskiya ne.
Sai a rinka ganin ma me ka sha, to ba komai ka sha ba, siffar annabawa da suka yi training ba su zauna kurum ba.
Na'am.
Ita ka ɗauka kai ma kake yi, ka fita ka motsa, kai gudu, tunda yanzu ba yaƙi ake ba.
Gaskiya ne.
Kai gudu, kai tsalle-tsalle, jininka ya katse. In kana wannan, to Allah zai tsare maka abubuwa guda biyar.
Na'am.
Na'am.
Na farko, hawan jini ba zai kama ka ba.
Na'am.
Sai dai na kaddara ne.
Na'am.
Ciwon sukari ba zai kama ka ba, shuga.
Na'am.
Sai dai in na kaddara ne.
Na'am.
Typhoid da ake fama da shi ba zai kama ka ba, sai in na kaddara ne.
Na'am.
Wannan malaria ko ta hau Ko ta hau wannan malaria,
Gaban ka.
Na'am.
to Allah da ba za ta yi ma zafin da za ta yi wannan baya yi ba, ta jangwabe shi.
Na'am.
An gane ko?
Na'am. Na'am.
In kana da ulcer, in kana jijjiga ta, ba za ta gaba ba, sai dai ta rinka baya tana motsewa, kana samun relief, kana san ma ta fita ba ta tafiyar ta.
Na'am.
To kaga in mutum baya training kuwa, nan yana ciwo, can yana ciwo, ya tashi can ya daskare masa, yana jijjiga irin jikinsa wayo, kuma ya kasa yin wayan.
Allah ƙara lafiya.
To ai da zai wayan shi kenan.
Motsa.
Ya kasa fita ya motsa. Shi sa wajibi ne ka tsaya ka rinka training, ko malami ne kai, ko ba malami ba ne kai, ko ɗan kasuwa ne kai, ko ma waye.
Na'am.
Kuma ka ci abinci ka kwanta. Annabi ya ce shine asalin cuta a duniya. Ka ci ka kwanta ba, sai kai taku 70.
Na'am.
Na'am.
Ka dawo 70, ka ga 140 kenan.
140.
To sannan ka kwanta. To ba abun wacce magana ta annabi, da ka ci kwanciya za ka yi. Wani ma abun zai ci anan zai kwanta.
Ina kuskure. Ma daga hannuna na kan ne bacci.
To shi kenan yasa muke samun matsaloli. Shi sa wajibi ne musulmi ya ɗauki rayuwar annabi alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Ci ma sa ya ce ka raba shi gida uku. Ka ci ɗaya, ine ma daɗi, ka haƙura da abincin.
Na'am.
Na biyu ka sha ruwa, na uku ka ji daɗin numfashinka.
Na'am.
Haka annaba suke, haka annabi, haka ya umarci al'ummarsa da su yi. To za ka zauna lafiya.
Gaske.
Kuma in za ka ci abinci, in ƙarfe 7 ce na dare, duk wani abinci ka gama cinsa.
Na'am.
Wani sai 8 ko 9, wani ma sai 12n dare.
Wallahi.
Yana ci yana kan shimfiɗa nan zai baki.
Ƙwarai kuwa, Allah ƙara lafiya.
Allah shi sa cutuka suka yi yawa, cutukan da babu da can yanzu duk sun fito, ga su nan.
Gaske.
Da an san wani ciwon shuga?
Ina.
An san hawan jini?
Babu wallahi.
Duk ba san wa'annan ba.
Ƙwarai.
Amma saboda mu mun ragwaje, kuma ga chemical muke ci. Duk abin da zaka ci a duniya yanzu chemical ne. Hatta alkaman nan.
Ita ma.
To an sa mata takin zamani.
Ƙwarai kuwa.
Kaga ita ma ta juye.
Ta zama chemical.
Ta samu wannan matsala.
Ƙwarai.
Yasa wajibi ne mutum ya tsaya a gaskiya ya gyara rayuwarsa. Ka isa matsala ya rinka ganin shi ɗora masa aka, shi ɗora kansa da kansa.
Na'am.
Za ka yi aure, matar ka kasa mata komai, saboda me? Saboda mai ya daskare maka.
Na'am.
Sannan bayan mai ya daskare maka, abincin da ka ci baya juya jijiyoyinka. Jijiyoyi kuma su suke ba da dama kai jima'i na sunna da matarka.
Sallallahu.
To ya daskare, sai ka kasa komai.
Na'am.
In mai zargi ne kama ka ce wallahi wani abun aka yi, ba abun da aka yi.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi ga abun da aka yi ma nan, fito ka motsa jikinka.
Na'am.
Kai gudu, kai tsalle, in gidanka da bene ka hau ka sauko ko sau 10 ne.
Na'am.
Za ka ji daɗin rayuwarka, za ku zauna da iyalanka lafiya.
Na'am.
Kullum za ka rinka fresh, ana ganin ka tas-tas.
Allah ƙara lafiya.
A rinka ganin kamar wani abu kake sha.
Allah ƙara lafiya.
In kai tafiya ta kilomita 1, ya fi ka sha maganin 100,000. Allah ya fi ka sha.
Allah ƙara lafiya.
Domin shi wancan maganin, kana duk magani da ka sani cuta ne. Cuta ne ake ƙirƙirar sa yafi ƙarfin cutar jikinka. To idan ka sha ita cuta, in ka sha ta, sai ta murƙushe wannan cutar. To tana taruwa, in ta yawa sai ta yi bombing a jikinka.
To.
Bayan da za ta fita, amma za ka gudu kana tsalle kana wargaje ta, to ko maganin za ka sha ba zai ma illa ba. Amma za ka sha magani kowane iri ne, in dai na bature ne, shi ma wannan matsalar ne da shi. Shi sa babban magani ɗaya, ka rinka motsa jikinka. Ka ga shi ka yi ɗau siffar annabawa, sannan ka zauna lafiya.
Gaske.
Yasa ga ba ma zama kurum. Duk inda muka je training, yanzu ba gashi muna Katsina ba?
Ƙwarai.
Ko?
Allah ƙara lafiya.
Training kuma.
Allah ƙara lafiya.
Mun je gun karatun mun gama.
Ƙwarai.
Mun fito wajen garin.
Na'am.
Muna motsa jikinmu, gani ga Malam Bala ciyaman KTA.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Ga babban direba Malam Sa'idu.
Allah ƙara lafiya.
Ga shi Malam Abba YouTube, wanda yake watsa abubuwa a duniya, gashi nan.
Gaskiya ne.
Kuma Mutane suna yawan cewa shehi suna miƙo gaisuwa, kuma ana cewa kana zuwa gare ka.
Shi muka tafi, gashi ana ta yi. To, masha A gaya musu ina amsa, duk saƙonku yana zuwa da ni.
Yawwa.
Na jiha jiha, na ƙasa ƙasa, duk ina samun saƙo.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Na'am.
Allah ya biya bukatunku. Allah ya ƙara cuccusa muku ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don dama ita ce ta haɗa mu da ku.
Gaskiya ne.
To Allah ya sa mu tare gaban Annabi a cikin aljanna.
Sallallahu alaihi. Kamar yadda dai muke yawan faɗa, shehi dai baya social media ko Facebook ko wani abu wasu da makamantansu.
Na'am.
Duk inda mutum ya ga wani abu nashi, in dai ba lambar mu ya gani akai ba, to ba shehi ba ne ba gaskiya.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya, gaskiya ne.
In dai ba lambar mu ya gani ba akai, to ba shehi ba ne ba gaskiya.
Gaskiya ne.
Amma duk inda mutum zai shiga zai ga sunan shehi, ya ga lambar mu, to mu ne masu wanda muke tare da shehi din.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
Ana watsa abubuwa.
Eh, ana saka abubuwa.
Tarihin ma'aiki, Tarihin annabawa, tarihin manya-manyan sahabban annabawa, tarihin waliyan Allah, sauran bayan Allah dukkan su ana tattaunawa a kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma dama ita ce rayuwa, sun Allah ya barka da annabi, ya baka da komai da komai, kuma ya baka duniya, ya baka lahira.
Ƙwarai.
In ka rasa annabi da saka ɗaya a zuciyarka ka ji babu shi, to ka rasa duniya, ka rasa lahira.
Na'am. Na'am.
Ka yi asara a duniya, ka yi asara a lahira. Sallarka, azuminka, zakkarka ba za ta wadatar ma da komai ba in ka je gaban Allah ba ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda zai ce ka ƙaunaci annabi, ƙarya yake maka.
Na'am.
Na sha faɗa. Qur'ani sai ya ce, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum zunubakum."
Na'am. Na'am.
Haka Allah ya ce, ka gaya musu ya Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In sun ce suna ƙaunar Allah, to su bi ka kai. In sun bi ka, ni kuma Allah zan so su. To Allah kai ya so ka. La ilaha illallah. Annabi ka ba Allah ya so ka.
Ƙwarai.
Ya gafarta maka, isa ka aljanna. To kaga in ka duba za ka cewar ashe ita ƙaunar annabi ita ce take ba da komai.
Na'am.
Kuma can Qur'ani ya ce, ka gaya musu ya Annabi Muhammad, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha."
Na'am. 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 Na'am.
Abu takwas, in ka fi son kanka da 'ya'yanka da matanka da iyayenka da ainihin gonakinka da ka tara, ka fi son su, ka fi son kuma dukiyarka da kasuwancinka da kake yi gaba ɗaya, ka fi son wa'annan akan san Allah da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa'annan suka zama ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi, kuka fi son wannan akan san Allah da manzansa, ba su hatta ta bil amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Hajin da Allah ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in ka fi son wa'annan akan wannan, Allah sai ya ja hankali ce to ku saurara, Allah baya son mutanen da suke fasikai. Shi sa in ka ji zuciyarka ba ta son annabi, to kai fasiki ne. An ce ma fasiki ka amsa. Kuma fasikin fa ba wanda yake zina ba, ba shi ba.
Na'am.
A fasiki abin da take nufi shine wanda zuciyarsa ba ta son Allah, ba ta son annabi.
Na'am.
To a nan fasiki dan wuta kenan.
Na'am.
Zai samu darkin asfali minan nar. A wutan ma Allah ya ce ta ƙasa za mu saka.
La ilaha illallah.
Zai zauna da Fir'auna da Hamana da Jalijan da Darmashiru da Kudaru da Namarud bin Ka'an da Shaddad bin Adi.
Na'am.
Duk mai kin annabi a nan za su zauna, da Aba Jahal da Utubatu dan Rabi'a da Umayyatu dan Khalfi da Walid ibn Mughira.
Na'am.
Shi sa a Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala sai yake gaya mana cewa akwai kafiri guda ɗaya a zamanin ma'aiki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine masa albarka a ayatul Alqur'ani.
Na'am.
Kuma shi kaɗai ne a zamanin annabi, dan Allah ya nuna cewa in baka son annabi baya son ka.
Na'am.
A zamanin annabi duk wa'annan kafiran Allah bai faɗi sunansa a Qur'ani ba, sai ya kama sunan mutum ɗaya, shine Abu Lahab.
Na'am.
Kuma bayan haka ɗan uwa ne ma ga annabi. An gane?
Na shi hanyar tamu ma.
Amma me yace? Sai ya ce tabbat yada abi lahabi wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasab.
Na'am.
Sai sala naran zata lahab. Allah ce wa mar'atu hammalatul hadabi fi jidha hablun min masad.
Na'am. Na'am.
Allah ya tsine masa albarka, ya tsine wa 'ya'yansa da matansa da abin duk da ya mallaka, yake ba zai wadatar mata komai ba ran alkiyama. Kuma tun daga duniya fara ganin ishara da saboda mai kin annabi. Amma kaga sauran kafirai ma ba ambace su ba. Shi yasa kin annabi, ka bayyana kin annabi ko ka ɓoye, Allah ya sani. Kuma dama kun saba da Allah, kana kin annabi sai Allah ya ce ku ɗauko diwanin aikinsa da ya mana sallah, a ce eh, zakka fa yayi, hajji fa yayi, bin iyaye fa yayi, komai yayi.
A duba ɗaya diwani, akwai annabi? Babu. Na Allah ce ku wargaza aikin, ƙarya yake.
La ilaha illallah.
Ba mu yake biyayya ba. Shi sa wajibi musulmi ka tsaya, ka buɗe memorin ƙwaƙwalwarka, ka cuccusa mata ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In aka ce zuciyarka ba manzon Allah, kai asara a duniya, kai asara a lahira. Shi sa kullum muke jan hankalin bayin Allah, ku waye, yanzu wayewa ake. An waye da ƙaunar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba Annabi ba, mu akan kanmu kana son ɗanka, kana son matanka, kana son iyayenka. Annabi sa'i ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Imanin ɗayan ku wallahi ba zai cika ba sai ya fi so na fiye da kansa da ƴaƴansa da uwarsa da ubansa, ya cika mai imani. Kaga ma ba ka da imani sai ka fi son Annabi fiye da kanka fa, kaga ɗaya. Aka ce ka fi son sa fiye da babarka da babanka. Ka fi son sa fiye da ƴaƴanka da matanka da ƴan uwanka. To yanzu aka yi ma wannan zo aka ce ka fi son Annabi da wannan, ya za ka yi, wani irin so za ka yi kai a tunaninka? Kalli dai matarka da kake son, kalli ƴaƴanka yadda kake so. Shi sa ko maulidin nan da muke, wasu ke maganganu, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To mu aka dubu mun san shi wannan maulidi in baka yi shi ba, ko baka so Annabi ba, ko baka so masu yi ba, mun san ka yi asara a duniya, ka yi asara a lahira. Duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamo ba shi ne gatansa a duniya ba ko a lahira, ya samu matsala, kuma ya samu asara, asarar da ba za a samu kanta ba. Kullum ba a son Allah subhanahu wata'ala ya kallace ka kuma ya tsine maka. Malam, sannun ku da aiki, sannun ku da aiki, sannun ku da aiki. Mun je wajen gari. Barkan ku da aiki.
Sannun ku da aiki.
Sannun ku da aiki. Yauwa, shi sa Allah, sannun ku da aiki, sannun ku da aiki. Shi sa Allah subhanahu wata'ala sai yake gaya mana ayoyi daban-daban don mu fahimci waye Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wata'ala a Ƙur'ani da ya tashi sai ya fara yaban Annabi. Ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Muhammad, kana kan halaye masu girma wanda ni Allah nake son su. To wanda ya halicce ka ya ce kana kan al'ada mai kyau. Kuma ni Allahnka ina son wannan al'ada da kake. To duk ɗabi'o'in Annabi kenan ba na baya. Tunda Allah ce yana son su gaba ɗaya. Shi sa sai a kalli Annabi a waƙe shi. A faɗi wannan a kansa. Wasu ma wai suka suke. Ana waƙen Annabi wai ana kiɗa. Ai mahaukata ne. To misali, inda babu kyau, mu ɗauki al'adarmu. Muna da makaɗa a Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Suna yaban sarakuna.
Ƙwarai.
Su yabi gwamnoni.
Ƙwarai.
Su yabi shugabannin ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Su yabi masu kuɗi.
Ƙwarai.
Su yabi 'yan kasuwa.
Ƙwarai.
Baka taɓa ji wani ya soke su ba.
Wallahi sosai.
Kuma kiɗa ake, ai batsa ma, ai shaye-shaye, a sha giya, ai waye.
Sosai. Wallahi.
A kama mataye, ana ta abubuwa.
Kuma a ɗauki kuɗi a basu.
Amma ba za ka ji an ce wannan abun ba kyau ba, sai aka shiru. Sai ka ɗauko piano, ka ɗauko abubuwa kana yaban Annabi, kana rangaji, sai wani ce ma wai babu kyau. A'a, to da ba kyau wancan abun ku hana mu ku ce babu kyau.
Ƙwarai.
Bare yaban manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gani a rubuce mutanen Madinawa ta Saniyatul Wada'i, matan Bani Najjari ta sama ta ƙasa ta katangu suka rinka haurowa, ana ta kiɗa, ana rawa, ana juyi. Ana yabon Annabi alaihi salatu wassalam. Haka sai da aka yi kwana 7 ana kiɗa a Madina. Ba ranar kawai aka yi kwana 7, kullum sai an fito.
Ƙara lafiya.
Tun Annabi yana ciki sai da ji kiɗa yana tashi. Ana ta yaban Annabi, ana ta yaban Annabi. Da ya shigo ta Madina ko sai suka kirkiro waƙa. Tala albadar alaina min saniyatul wada'i. Suka ce kai, tala albadar alaina, ga wata nan fa ya to daga gare mu, ma'ana ya hudo daga gare mu. Ka ji abin da suka ce, tala albadar alaina min saniyatul wada'i. Sai suka ce wajaba shukur alaina ma da alillahi da. Kai, godiya ta wajaba mu yi ta ga Allah. Duk sanda mai kira ya kira mu bi shi, waye shi ne? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu bi shi mai tasalimi ko mu Ko ta nan za mu ɗauko ma
Ta ina na ce nan. Inda ba wannan layin ba ne.
Eh. To shi ne. Eh. Kaga a nan Allah subhanahu wa ta'ala, da babu kyau wannan abun, Annabi sai ya ce kai ku bari. Wannan abun da kuke babu shi, babu kyau. Ba kai kamata ku ba. To kaga abin da suka faɗa kenan. Ana rawa, ana tamami, wani ma in bai samu gangar da zai kaɗa ba irin duk faɗin nan.
Kaga da can
Sai a ɗauki duma.
Kuma ake ɗauka a rinka kaɗawa.
Me yanka tana ko ta haka?
ana kaɗawa ana yaban Annabi alaihi salatu wassalam, suna jin daɗi, suna shauƙi. Shi yasa Annabi ce duk wanda baya son mutanen Madina ba na son sa, Allah kar ka so shi. Allah ya ce da Jibril a gaya Annabi duk abin da Annabi ke so shi Allah yake so, abin da Annabi baya so Allah baya son sa.
Kare.
Shi yasa kai su Madina ko laifi suka yi ma ka kaunace su kawai, baka da wani abu da zaka yi wannan ba za ka kaunaci Madinawa ba, Allah ya kalle.
Ƙara lafiya.
Kare.
Allah maimaita Madina.
Amin.
Allah ji gayya. Da bai ga wasu ka.
Saboda An gane.
Zuciyarka Annabi.
Ha.
Saboda ƙaunar Annabi Muhammad Yanzu za ka zama dan fada Allah, ka zama mai girma, mai martaba, mai daraja a gurin Allah subhanahu wataala.
Sallallahu alaihi.
Yanzu me ya kawo garin nan?
Ƙaunar Annabi ce.
Ƴaƴan matan Allah, iyaye, ƴan uwa, kowa kun to wani gari saboda mai ƙaunar manzon Allah To a ce wannan Allah ba zai kula ku ba, ka san ba zai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka samu dace.
Amin.
Shiga shiga. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takun lana idan awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin.
Amin.
Alhamdulillah. Fatiha.